Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Gwamnatin Nijar ta dakatar da fiye da ƙungiyoyin fararen hula 300 saboda rashin bin ƙa'ida. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da dakatar da ƙungiyoyin fararen hula sama da 300 sakamakon gaza cika sharuɗan gudanar da aiki da kuma bayyana yadda suka kashe kuɗaɗe da suka samu a shekarar ta 2024. Sanarwar ta fito ne daga bakin ministan cikin gida, wanda ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin kare doka da oda, tare da tabbatar da cewa ƙungiyoyin ba sa amfani da damar rajistar su wajen gudanar da ayyukan da za su iya zama barazana ga zaman lafiya da tsaron ƙasa. Ministan ya ce daga cikin matsalolin da aka gano akwai rashin bayar da rahoton ayyuka, bayani kan hanyoyin samun kuɗaɗe da kuma inda aka karkatar da su, wanda hakan ya sa gwamnati ta yanke shawarar dakatar da su har sai sun cika sharuɗan da doka ta tanada. Wannan mataki dai na zuwa a daidai lokacin da gwamnatin sojin Nijar ke ci gaba da aiwatar da tsare-tsaren tsaftace harkokin cikin gida da kuma ganin ƙungiyoyi masu zaman kansu suna aiki bisa doka da tsarin ƙasa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.